We are live. Bismillahir Rahmanir Rahim. What is going on, guys? Barkanmu da rana, barkanmu da wannan lokaci. Na'am, so kai tsaye a ina muna barka da wannan lokaci, sannan ina kwa da kowa fatan alkhairi. Da fara, kamar yadda kuke gani a yanzu, ina ɗauke da wato ainihin wani website na daban inda za mu dinga gabatar da warware matsaloli game da shi. So maybe ga wanda suka kalla stream na ɗaya, na biyu. Is this thing working? I don't know. Can you guys hear me clearly? Okay, ga wanda suka kalla stream na ɗaya, na biyu, za ga cewa mun yi focusing ne akan website ɗin Try Hack Me. So akwai another website wanda nake yawan faɗa wa mutane game da shi, cewa shi ma yana taimaka musu su fara warware matsaloli na cyber security. Kada ku manta, cyber security field ne, ko mu ce domain ne wanda yake bukatan practice. Okay, ba bane wanda zaka dinga karanta shi theoretically kawai. Abubuwa ne wanda, like, apart from theory, yana da kyau ka kasance ka iya yin abubuwa a aikace ta hanyar maybe matsalan da ka fuskanta, ya danganta da koma menene. So hakan ya saka website din nan, kun ce kamfanin nawa daban-daban, manya-manyan websites suke gabatar da irin wayannan atisayi din. Ok, kamar misali website din Try Hack Me, website din Pico CTF wanda nake kai yanzu kenan, da kuma website irin su Hack The Box, Hack This Site, Over the Wire, da ma wato ainihin VulnHub da sauransu, suna da yawa. Ok, mu kanmu insha Allah muna nan muna aiki a inda za mu ƙoƙarin ƙirƙiran subdomain a ƙarƙashin domain ɗin a wato ainihin notdemi.com. So inda za mu dinga gabatar da ire-iren wayannan challenges ɗin. So amfanin challenges ɗin shine si sharpening skills ɗinka, ok, ka ƙara wato ainihin kaifi da a wajen tunani da ma wato ainihin wajen yadda za ka bi ka fuskanci matsala a yayin da kake karantar cyber security. Ok, so ire-iren wayannan challenges din za ku ga cewa abubuwa ne daban-daban wanda wayansu sun shafi wayansu aspect na programming, maybe cryptography ne, maybe ethical hacking ne, maybe web server ne ko website ko web application ne, ko kuma binary exploitation ne. Duka ire-iren wayannan abubuwan, reverse engineering ne ko kuma forensics. Ok, so hakan ya saka nake yawan faɗa wa mutane cewa yana da kyau mutane su wato ainihin tsandama sosai wajen ganin suna yin wayannan abubuwan. Sabida haka ni personally nake gabatar da bidiyoyi, ire-iren wayannan bidiyoyin, wanda inda maybe za ku duba channel ɗina Cyber Exploit Hausa a YouTube, za ku ga cewa mutanen da suke kallon wayannan nau'i na irin wayannan bidiyoyin wanda ake koya musu yadda ake warware matsaloli na cyber security, za ga cewa kalilan ne. Bi ma'ana mutanen da suke kallon bidiyoyin nan kalilan ne. Da yawa mutane ba su ba wannan ɗin muhimmanci ba. Ok, so a gurguje, Pico CTF, na gabatar da episode wajen guda 10 sha wani abu a channel ɗita, inda muka yi bidiyoyi ɗaiɗaiɗaiɗaya guda 10 sha kaza ɗin nan game da wato ainihin Beginner Pico Mini 2022. Wannan I think was 2 years ago, to show you that irin interest da nake da shi game da CTFs. Ga wanda maybe ba su kalla bidiyon da na saki ba a YouTube recently game da yadda mutum zai fara koyan cyber security, za ku iya zuwa ku duba inda na yi bayani sosai game da amfanin buga CTFs ɗin nan wanda ake kira da capture the flags. So games ne wanda like abu ne kake, skills ne kake so ka koya ko kuma kake sharpening wanda kake da su a baya, amma kuma sai kasance an haɗa ma shi in a form of game. Ok, ka karanta instruction, ka yi abin da aka ce ka in ka kakare, ka makale, ka yi, sai ka nemi hanyar da zaka bi ka ga yadda wani ya warware wannan matsala din.
Ok, so wannan shine dai dan takaitaccen wato ainihin advice da zan bamu ga ɗaliban cyber security kawai. Maybe wani sa su ɗauka kawai duk wani abubuwan da nake shirme ne. Of course, maybe za ku iya ɗaukan shi haka, I don't care, but as long as kana wato ainihin cyber security kuma da zuciya ɗaya kake, I think irin wayannan abubuwan za su taimaka maka domin ka ƙara girka kanka game da abin da za ka iya fuskanta a inda kake aiki. Maybe kamfani ne kake aiki wanda yake kana aiki ne a ƙarƙashin cyber security or anything like that. To akwai matsalolin da maybe baka san da su ba, amma in kana yin irin wayannan abubuwan za ka iya maybe ganin wannan matsala ɗin an warware ta ko kuma an yi wani abu makamancin haka. So wannan shine a takaice, afwan. So now a gurguje, Pico CTF, ga wanda ba su da account, za ku iya zuwa picoctf.org ka yi creating account. Bayan ka yi creating account, sai ka yi log in. So ni ina da account, akwai personal account ina, akwai kuma account ɗin da na kirkira saboda ku, wanda shine Cyber Exploit Hausa. Sannan ina da personal account wanda shine Cyber Yazid. Sannan wannan point ɗin da muke gani a nan shine point ɗin da muka samu a yayin da nake wancan bidiyoyin a baya. So saboda haka ya wannan shine. So bayan ka bude account ɗinka ka zo nan, za ka danna akan practice ne. In ka danna akan practice, wannan kai tsaye zai wato ainihin nuna maka categories ɗin da za ka iya zaɓa, tun daga wato ainihin kan web exploitation, abin da ya shafi website hacking da web application, web servers da sauransu, da wani abu wanda ya shafi wato ainihin internet in the aspect of website ko web app. So za ka ga wato ainihin challenge wanda ya shafi haka. Muna da challenge a ƙarƙashin 52. Akwai fannin cryptography, fannin da ya shafi encryption, ok, hanyar da ake bi a sakaye bayanai, a sa musu wani su takunkumi ta yadda ba kowa zai iya wato ainihin fahimtar wayannan bayanan ba da abubuwan da ba a rasa ba. So muna kiran shi da cryptography. Shi ma wani domain ne on its own a ƙarƙashin cyber security. Sannan muna da reverse engineering, wanda ya shafi wato ainihin warware software ko source code ta baibai. Ok, wannan ba misali, sai a yi hacking ɗinka da wani obfuscated wato ainihin malware ko software, ka rasa ta yaya ma malware ɗin yake aiki. To akwai wanda kawai su aikinsu shine ka ba su wannan software ɗin ko kuma wannan malware ɗin, akwai hanyar da za su iya bi su juya shi sai sun mai da shi ainihin ya koma source code ɗin shi, bi ma'ana daga compiled binary ko executable zuwa wato ainihin original source code ɗin da aka haɗa wannan program ɗin ko malware ɗin. So wannan fagen shi muke kira da reverse engineering. Ok, engineering ɗin da yake ta baibai, in an maybe an haɗa abu wanda yake cutarwa, so su kuma aikin wayannan yan reverse engineering shine su wato ainihin a kawo musu wannan abun, za su bi da wayansu tools ɗinsu da suke amfani su wato ainihin converting wannan compiled application ɗin ko program ɗin, ko in ce interpreted program ɗin, zuwa wato ainihin language ɗin da aka haɗa shi wannan software ɗin. Misali, an haɗa malware ne using C programming ko C++. To bayan an gama, kun ga ƙarshe dai za a yi compiling ɗin shi ya koma executable .exe. Maybe Windows ne ake so a yi targeting ko kuma Linux ne ake so a yi targeting. So whatever the case might be, bayan an yi compiling ɗin shi, ba kowa bane zai iya mai da shi asalin yadda yake ainihin source code ɗin shi. So zai kasance kawai kamar like normal object ne ko kuma normal wato ainihin application. So hanyar da ake bi a yi mai da shi source code ɗin ya koma ainihin code ɗin har da za a iya fahimtar nan wajen ga abin da yake yi, can wajen ga abin da yake yi, wannan shi muke kira da reverse engineering. Abu na uku ko na huɗu shine forensics. Wannan ina dan takaita muna ne don mu san abin da wannan website din ya kunsa. So kowane wato ainihin fage kake so ka shiga, akwai challenge a game da shi. Forensics ya shafi wato ainihin bincike, binciken kwakwaf. An yi hacking ɗin kamfaninka, ka rasa ta aka yi hacking, nemo forensics analyst ko kuma wanda ya kware a fannin digital forensics Ko kuma disk forensics, ko kuma other forensics aspects. So su ne suke bin diddigi ta hanyar wato ainihin bibiya su ga ta yaya ma aka shigo kwamfuta ɗin, ta yaya aka yi hacking ɗinta, ta yaya, ta wani vulnerability ne, ko wani port ne, ko kuma wani technology ne yake da vulnerability da ba updating ɗin shi ba, ko kuma yaya aka yi. Ok, so abin da suke, akwai wanda suke memory forensics, sukan cire memorin computer ɗin su je su ɗora shi a computer su, su testing ɗin shi da wasu tools da suke da shi, har sai sun gano me aka yi corrupting a cikin memory ɗin, ta yaya, ƙarfe nawa aka yi akan, me ya faru haka da sauri, za mu iya extracting bayanan wanda ya yi abin, me IP address ɗin shi da sauran abubuwan da ba a rasa ba. So forensics su ne masu yin bincike kwakwaf. In an yi hacking ɗin kwamfuta, za su iya gano ya aka yi hacking ɗinta, waye ya hacking ɗin, maybe if he is not wato ainihin mask, bai ma'ana in bai kulle kanshi da kyau ba kenan. So that is that. So general skills, wannan aspect ya shafi programming ne, yawanci Python da ma abubuwan da ba a rasa, but based of abubuwan da muka yi duka a baya, wato ainihin Pico CTF beginner, beginner Pico Mini 2022 a shekara 2 da suka wuce da na yi a YouTube dina, wannan za ku ga cewa duka mun ta'allaka ne akan wato ainihin Python programming. Kamar yadda kuke gani, wayannan su ne challenges ɗin duka da muka yi a wancan bidiyoyin da nake muku magana akai. Duka mun warware wayannan, mun solve su. Za ku iya zuwa ku duba wayannan bidiyoyin a cikin channel ɗin. Ok, so na general skills kenan, muna da 42 task game da hakan. Binary exploitation, so wannan wani subset ne na wato ainihin hacking. Ok, binary exploitation, so wannan is a little bit complicated, amma ka sani cewa akwai threat actors wanda sun kware a fannin programming, akan yi saka suna iya creating exploit nasu wanda zai iya damaging computer. Misali, akwai software ɗin nan ba shi da wani vulnerabilities, ba a iya exploiting nashi ba, sai kawai wani researcher ya ce, "To, tunda na iya low level language, bari na haɗa wani small subset na wani tool wanda zai iya breaking wancan code ɗin." Ok, so shi ma muna da task a ƙarƙashin wannan, almost 46 kamar da muke gani. So na sannan base of the original event, wannan can na faɗa mana categories ne da muke da su a wannan website ɗin. Based of the original event ɗin, akwai Pico CTF 2023, akwai Pico CTF 2022, akwai Beginner Pico Mini 2022, wanda shine muka yi yayin da muke gabatar da wato ainihin wancan tutorials ɗin shekara 2 da ta wuce. Ok, na haka zalika akwai Pico Mini by Redpwn, sannan akwai Pico CTF 2021, Pico CTF 2022 Mini Competitions 2019, Pico Gym Exclusive. So kowanne kake so ka buga a nan, zaka iya zuwa kawai ka danna kai shi, kai tsaye zai kai ka tsofaffin challenges ɗin da aka yi. Maybe kai dan koyo ne da sauransu, zaka iya ganin wayannan challenges ɗin. So mu abin da zamu yi shine, we are not going to focus more on any of this, amma zan samu in yi, maybe, I don't know, here on Facebook ko kuma on YouTube, zan daure in ga cewa tunda mun yi Beginner Pico Mini 2022, za mu yi ƙoƙari mu yi 2022 din, CTF din 2022 din, hasali za mu yi wato ainihin 2023. Sannan akwai upcoming event wanda yake tasowa, ina ji 12 ga wannan watan da muke ciki, shine za a yi Pico CTF 2024. An ba mantawa ba, daɗewa ba na ƙara posting again game da hakan, na ce nake cewa da wanda yake da interest, ina forming team, mutum zai iya joining. So kai tsaye mutum zai iya wannan wato ainihin joining dina, ya duba ƙarƙashin profile ɗina, akwai post ɗin da ne akan Pico CTF. Malam Adam, muna maka barka da shigowa. Wannan website ɗin shi ake kira da Pico CTF. Ok, bari na kwafa link ɗin sai na tura maka a cikin wato ainihin chat, ko a cikin comment ɗin. Ok, so Pico CTF kenan. So zan yi pasting yanzu. Malam Adam, ga link ɗin na tura maka, za ka iya buɗe account a kai insha Allah. Sai ka bayan ka buɗe account, sai ka zo ka danna akan practice, wanda hakan zai kawo ka wato ainihin zuwa inda nake. So kai tsaye abin da zamu shine, zan ɗauko da challenge ɗaya ne.
In warware a wannan stream ɗin ko biyu, depending on abin da zamu yi. So za mu yi focusing ne akan general skills, inda general skills ɗin ya shafi yawanci, kamar yadda na faɗa, Python programming ne ko kuma abin ne da ya shafi programming. Okay, so zan danna kan general skills. A yanzu bai buɗe ba, I don't know why. How about web exploitation? Well, sorry, afwan, bari mu je da Pico CTF 2023, sannan sai mu ɗauki general skills aspect ɗin. I don't know, is that something that we can do? All categories. Then we can go with general skills. There is one da na yi citing. Is it co Pico Mini by Redpwn? So let's go with 2023 or any. Can we do that? Bari mu je 2023 ɗin kai tsaye, sai mu ga me za mu iya yi a kai. So kada ku manta, mun ɗauki general skills ne, sannan Pico CTF 2023. So za mu danna akan task ɗin, ko ce wato ainihin aikin da aka ce mi, wanda shine na farko. Sannan kuma wannan yana da 100 points. Wow. So abin da task ɗin yake shine, wanda ya kirkire shine Theoneste Biangutangaza. Afwan, I don't know how to pronounce this name clearly. So amma dai general skills ne for that. So kuma by the side mukan iya ganin wato ainihin hint game da task ɗin. So description of the task suka ce, "Can you make sense of this file? Download the file here." Shin zaka iya fitar da wani abu a cikin file ɗin nan har yayi making sense, ya bada ma'ana? Ka yi downloading file ɗin a nan. So zan yi right click a kai. In ka ga dama ka iya dannawa kai tsaye, wanda hakan zai buɗe maka file ɗin. Ok, so amma ni abin da zan yi shine zan yi right click, kana sai in ce copy link. To sai mu shiga cikin terminal namu, inda zan kirkira directory, in ce mkdir, zan kira ta da pico wato CTF 2023. Zan ce cd into pico CTF 2023. Sannan zan kirkira directory mai suna, mai sunan challenge repetitions. Sunan challenge ɗin kenan, repetitions. Make directory, mu kira shi da repetitions. Okay, repetitions. Mu ce cd into repetitions. So sannan sai na yi abu amfani da wget, sai yin pasting link din. Wget abin da yake shine yakan maka fetching, yakan maka downloading, yakan samo maka abin da kai pasting a nan, link ne ko wani abu. So zan danna enter, wanda gashi ne yana ƙoƙari ya sauke mun shi. So ga sunan file din, enc flag, mai ma'ana encoded flag. So wannan ls, yanzu ina da wannan enc flag ɗin nan. So zan iya a wato ainihin file domin in ga wani irin file ne wannan, tunda ba extension dot kaza ko dot wani abu. Zan ce file akan enc flag. Wannan yana ce mana ASCII text ne. So if that is the case, can we run strings akan wato ainihin enc flag? String shine zai mana converting din shi zuwa string, mu ga duk wani abu da yake ciki. So kamar yadda muke gani, wannan shi ake kira da encoding ne. Kamar yadda muke gani, an ganin cewa yana da equals to equals to ɗin nan, hakan ya nuna min cewa encoding ne wanda ya ƙunshi base 64. Oh my God, forgive me for that. Encoding ne wanda ya shafi wato ainihin base 64. Now so haka zalika zan ma iya catting file ɗin. So still yana bani the same thing. So abin da zai faru shine zan kwafa file ɗin, ko zan kwafa wayannan rubuce-rubucen, tunda na ce muku base 64 ne. So akwai hanyar da ake bi wajen converting ɗin base 64 zuwa normal ASCII text, wanda za mu iya karantawa da Turanci ko kuma da wani yare na daban. So amma base of the challenge, kada ku manta sunan challenge in repetitions, an yi encoding ɗin shi ne repeatedly, an maimaita encoding ɗin, an yi encrypting ɗin shi maybe da base 64, sai aka mai da shi base 32 ko kuma base 16 ko kuma wani base ɗin daban. So amma tunda mun samu base 64 at initial phase, za mu iya cewa cat wato ainihin enc, sai mu piping ɗin shi zuwa wato ainihin base 64 tag d. Minus d ɗin nan zai mana decoding. Okay, tunda an yi encoding din shi, yanzu zamu decoding, zamu juya shi ya koma normal ASCII text. So I don't know, wannan kaman bai making sense ba, because okay, yayi making sense, saboda an kun lura wannan shine ainihin abin da yake cikin wannan file ɗin, enc flag. Sannan wannan shine kuma sakamakon da ya bamu bayan mun yi running wannan command ɗin. So can I do something again? Zan iya piping again into maybe another base 64 tag d, tunda ganin cewa ya karke da equal to equal to, hakan wani logic ne da ake iya gane wannan cewa base, wato ainihin base 64 ne. Okay, so zan sake danna shi. So bayan na danna yanzu kuma za ku ba equal to equal to, amma still yana bani different value, ba kamar na ɗazu ba. Okay, za ku ga yana canzawa. So duk da cewa challenge ɗin sunan shi repetition, maimaici, so haka za mu ci gaba da ta piping ɗin shi har zuwa maybe I don't know if this ya ba mu error ko wani abu, mu ce tag d. So still kun ga ya ƙara ba mu wani abu. So I don't know, can I try base 32 maybe, if it's something that makes sense? Okay, to ba base 32 bane, 64 din ne. Now so maybe za ku iya mun tambaya ku ce to ga wanda maybe they are not familiar with what I am doing, cat zai bayyana mun abin da yake cikin wannan file din. And kuma mun gan shi cewa wani string ne, harfofi ne da nambobi a haɗe wanda suke da yawa, ba sa making sense, ba Turanci ba ne, ba wani yare ba ne. So zai karanta min shi. Bayan ya karanta min shi, sai muka yi piping. Wannan alamun pipe din da muke gani, amfanin shi shine ya ɗauki abin da wannan ya bayyana mana, result din kenan, sai ya saka mana shi a cikin wani command wanda za mu bayar a gaba. Command din shine ya mana shi a base 64 sannan tag d, bi ma'ana ya mana decoding din abin da ya karanta a cikin file ɗin nan. Bayan ya yi haka, ya ƙara mana decoding haka haka har muka je level ɗin da muke a yanzu. So ina danna enter, still yana bamu another abu. So za mu ƙara piping, pipe, sai mu ƙara cewa wato ainihin base 64 tag d. Ok, zan danna enter. Awesome. So kun ga yanzu ya ƙara dawo mana da wani version, wani nau'i ne na base 64. So I don't know, that is how we keep doing it continuously har sai ya ba mu ainihin flag din. Amma ce base wato ainihin 64 tag d. Kun ga wani again mun ƙara koma, yanzu ya koma one line, tun daga layi huɗu yanzu yana ta raguwa. So haka we keep doing it har sai mun gano ainihin mai file ɗin, kuma ce mai wannan encoding ɗin yake kunsa. Kuma ce base 64 tag d. Wow, awesome. So ga flag ɗinmu. So yawancin flag ɗin pico CTF sukan fara da pico CTF, sai kuma wani abu a cikin curly bracket, okay, ko ce curly braces. Okay, so ga yanan pico CTF base 64 nested decoding downloaded blah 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 blah. So wannan shine an samu kamar yadda muke gani kai tsaye. Za mu iya kwafanta, za mu ce Control C, sannan za mu yi pasting. So kun ga very very simple. With this now we are able to learn base 64 ga wanda ba san me base 64 ba. Haka zalika mun ga yadda maybe in ka same shi aka yi nesting din base 64 a cikin base 64, bi ma'ana aka yi encryption, aka ƙara encrypting, aka ƙara misali a sawa ƙofa mukulli, sannan ita ma ƙofa tana da wata ƙofa kafin a shigo ta mukulli. Haka zalika wata ma tana da wata ƙofa, let's say kaman seven layers of kofofi kafin ka shiga inda kake so ka shiga. Muƙaddara kana so ka shiga gidan wani sarki ko gidan wani gwamna, sai ya kasance akwai gate na farko, akwai gate na biyu, gate na uku, gate na kowane gate ka je akwai ƙofa, sai an buɗe ta tukuna za ka iya shiga. Okay, so the same thing with this, an yi encrypting, an yi encoding din wato ainihin string din. So na yi video game da wannan sukutun guda inda na ba da wani aiki similar to this a YouTube channel ɗina, za ku iya duba domin ku ga bayani game da wannan. So amma dai bari na pasting flag din, sannan sai mu submitting. So idan daidai ne, zai ce mana daidai ne. Kamar yadda kuke gani, ya ce "You earn 100 points." Mun ci 100 point, mun gama da wannan wato ainihin challenge din. Oh my God, ashe ba ita bace ta farko. I just pick at random. So wannan ita ce ta farko a cikin ƙarƙashin general skills, and kuma na ɗauki wannan. So amma ba matsala, tunda dai ana tare, zan samu time duka sai mu bi nan one by one. So with that being said, zan koma cikin wato ainihin terminal.
Kana sai na yi wani abu, wani siddabar ne zan yi. Ina da kyau in dinga keeping notes. So abin da zai faru shine zan yi clear screen tukunna, sannan zan danna up arrow key so uku a jikin keyboard ɗina. Wannan abin da muka yi shine ya ba mu ansan mu kai tsaye and direct ya ba mu ansan. So babu laifi na yi clear again, na ƙara danna sama so biyu, ya zo daidai nan. To sai na yi redirecting ɗin shi zuwa wato ainihin zamu ce flag.txt. Ok, so abin da zai faru shine answer da zai bayar, a madadin ya bayyana mana ita, to ya muna saving ɗinta. Wannan amfanin greater than ɗin, ya muna saving ɗinta a cikin wani file mai suna flag.txt. So za mu danna enter. Yanzu in na ls, za ku ga ina da flag.txt. In na catting flag.txt, zai bani flag ɗin kai tsaye ba tare da bata wani lokaci ba. Haka zalika zan iya rubuta shell script wanda zai mun haka kai tsaye. Shine a like, I don't need to do that, amma dai don't worry, maybe in the future video we can do that. Zai iya ɗaukan mu lokaci saboda kai ya kasance na ƙara ɗaukan wani aiki. Ok, ba wani aiki bane, shine like za mu iya ƙirƙiran bash script wanda kawai kana running script ɗin zai maka duka wayannan abubuwan da muka yi a nan. Bayan ya gama kawai sai bayyana maka ansan. Bayan ya bayyana maka ansan, sai ya maka saving ɗinta a cikin file kai tsaye kamar yadda muke gani. So babu laifi mun yi keeping note yadda muka yi wato ainihin wannan. I think that's the best way da mutum zai yi. So maybe I should try doing that. Bari na kwafa wannan command ɗin. So zan ce subl, in kira file ɗin da, ko kuma bari amfani da nano a nan. Zan ce nano akan wato ainihin get underscore flag, get flag.sh. So sunan script ɗin kenan. So always za mu fara da shebang when writing a shell script. Za mu ce bin wato ainihin bash. I don't know, it's supposed to be user bin bash, is it something like that, slash bin bash. So amma I think wannan ɗin ma zai yi. So with that being said, abin da zamu yi shine zamu yi pasting ɗin wannan abin. So wannan kai tsaye zai mana executing duka wayannan abubuwan. Haka zalika zamu iya redirecting ɗin sai mu ce ya mana saving zuwa wato ainihin flag.sh. So we can do that. Well, let me save this, Control X Y, enter. Sannan zan yi clear na ls la. Get flag script ɗinmu is not executable. Za ga kawai root ne zai iya writing, no one can read. So za mu ce chmod wato ainihin plus x akan get flag.sh. So in muka ls la yanzu, zan iya executing, kowa ma zai iya executing. So now zan ce dot slash get flag.sh. So yanzu a madadin duka in wani abubuwan, kawai da na yi running wannan script din, zai bayyana mun ansan ne kawai. Kun gani kai tsaye, because mun riga da mun saka shi a ciki. So wannan hanyar da ake bi a yi amfanin, sorry, programming kenan a cikin cyber security. Irin wayannan abubuwan kawai in ka gano yadda za ka yi, kawai sai ka rubuta abin da zai warware maka shi cikin sauƙi ta hanyar automating ko kuma scripting din shi out, wanda zai taimake ka ƙwarai da gaske. So although some challenges are not easy to be scripted out, amma kuma yin hakan yana sa nishaɗi ƙwarai da gaske. So yanzu kawai imagine duka ba mai wannan cat enc mai piping ɗin shi a base 64, mu ƙara piping base 64 wajen su bakwai ne ko su takwas, sannan muka danna enter, ya dawo mana da wannan pico ctf flag ɗin. Kawai imagine ka rubuta script ne kawai wanda kana zuwa kawai sai dai kai running ɗin shi and zai dawo maka da wato ainihin ansan ka kai tsaye. Imagine that. Okay, so that is that. That is very, very awesome. So I hope you guys are enjoying the wato ainihin website, ko the challenge. So that is that. So I think duka duka anan zan dakata. I don't na je shigo ne just to mu ɗan yi one or two things like that. So with that being said, I think zan dakata a nan. If maybe kuna tambaya ko wani ƙarin bayani, za ku iya barin mu ita a comment section. And kuma idan kun ji daɗin wannan episode ɗin da na gabatar, please kada ku manta ku dinga liking, kuna sharing wayannan bidiyoyin. Mutane da yawa ba su san da irin wayannan abubuwan suna existing ba. Saboda haka babu laifi idan kuna sharing su masu sani. So da wannan, insha Allah, duka duka zan dakata a nan. Sai dai ce aqulu qawli hadha, astaghfiru wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.